Assalamu alaikum. Shugaban Amurka Barack Obama fa yana ziyara a ƙasar Panama, inda ake kyautata zaton zai gana da shugaban ƙasar Cuba Raul Castro. Sai Afghanistan, inda wani harin kunar bakin wake a cikin mota ya kai hari akan jerin gwanon motocin dakarun NATO a birnin Jalalabad, inda ya kashe akalla fararen hula uku da jikkata 20 da wani abu. Bari mu je Lebanon, inda dakarun tsaron ƙasar suka kashe wani mai zafin ra'ayin musulunci mai suna Osama Mansur a arewacin birnin Tripoli. Bayan share makonni ana gwabza fada a can Yemen, ƙungiyar Red Cross ta aika sama da tan 16 na kayan agajin kiwon lafiya domin ayyukan gaggawa. A ƙarshe, teku a Japan ya amaye wasu manyan kifaye masu manyan kawuna a kusa da birnin Tokyo. Salamu alaikum.